الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: باب النهي عن الوصال في الصيام. Babin da ya zo na an hana mutum ya yi ɗore ka yi azumi lokacin shan ruwa, ka ce ba za ka sha ruwa ba kuma za ka wuce. قال حدثني يحيى عن مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن الوصال. Sai manzon Allah ya hana a yi ɗore, azumin ɗore kenan ko? Faƙalu ya Rasulallah, sai suka ce ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, fa innaka tuwasilu, kai kuma tabbas kana yi. Faƙala, sai ce, inni lastu ka hay'atikum, inni ut'amu wa usqa. Ni ba kaman ku ba ne, Ubangiji na yana ciyar da ni ya shayar da ni. Shi yasa don ban ci abinci ba kada ku tsammanin cewa ina cikin jin yunwa kenan. To me wannan hadisin ke nunawa kenan? Naha anil Wisal, manzo Allah ya hana yi wisali, shi to ai kai kana yi. Ma'ana har manzo Allah bai isa ya saba ma sunna ba kenan ko? Eh, ba haka ba ne ba? To da aka faɗa sai ya ce me? Sai ya ce a'a, ai ni matsala ta sha bamban da taku. Ku dangane da ku matsalan akwai matsala a ciki, ni kuwa fa hadisi na biyu shine ya bayyana, ya fito fili ya faɗa. Ma'ana ba wanda ya isa ya ɗauki addinin musulunci ko sunna ko menene ya yi muradin kansa, bukatan kansa. In ya saba sunna sai ya yi bayani ko ya nuna gazawarsa, ajizanci na ɗan adam. Amma ya zama za a nuna ƙarfi ba zai taba yiwuwa ba, ba za a taba samun zaman lafiya ko ba za a taba samun fahimtar juna ba. An fahimta? قال وحدثني عن مالك عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، منظوم الله صلى الله عليه وسلم يأتي: إياكم والوصال، إياكم ككياي أزم أوريكين، إياكم والوصال سو بيو. قالوا سيسكتي فإنك تواصل، to ai kai tabbas, inna harfu tawkidi, tabbas lallai manzon Allah kai kana yi ai ya rasulullah. Qala inni lastu ka hay'atikum, ni ba kaman ku ba ne. Inni abitu yut'imuni rabbi wa yasqini, Ubangiji na ke ciyar da ni ya shayar da ni, ya bani abinci ya bani abin sha, ba lalle sai kun gani ba. Shi yasa ni ko na wuce na zarce ba na cikin jin yunwa, ba abin da ya min zafi. To me yasa suka samu dama manzon Allah ya faɗi abu su ce ai kai kana yi? Saboda sun san manzon Allah gaskiya yake gaskiya yake so, kuma sun san abin da ya faɗa ɗin nan, abin da suka faɗa ɗin nan su ma gaskiya suka faɗa, ba gaskiya suka faɗa ba, gaskiya suka faɗa. Manzon Allah shine ya hana su su ga gaskiya su yi shiru, saboda baya ganin gaskiya ya shiru. To shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kyawawan ɗabi'unsa kenan da aka yada addinin musulunci da su, kyawawan ɗabi'u. In ba haka ba ai an san manzon Allah, Allah zai iya mishi hukuncin shi daban, hususiyya, Allah zai iya mishi kaza, Allah to amma tunda abu bai fito fili ba sai sun nemi bayani. Da suka tambaya manzon Allah ya yi fushi, ya ce a ai tsakanina da ku akwai bambanci, ba ɗaya ba ne. Ni Ubangiji na yana shayar da ni ya ce, ku kuma fa in kuka ɗore to a kan yunwa za ku yi, kuma kun san ina tausaya muku kenan, ina tausaya muku, ba don tausaya ba sai ƙyale kuma na wanda ya gaji, wanda ya sha wahala ai zai daina. Sallallahu alaihi wasallam. Babu siyamul ladhi yaqtulu khata'an aw yatazaharu. Imamu Malik zai ba da fatawa mutum In ya samu ya sha daga ko kafara ta kama shi na azumi ko rantsuwa ko ya yi zihari ko ya bakance ko menene, ya zama na azumin da zai din na wata biyu ne jere ko wata ɗaya jere ko menene jere. To azumin da ya kama ka, kafara da ta kama ka, za ka yi azumi jere, an hana ka sha ko ɗaya. In kai 59 sura ɗaya shi ka sha da gangan, ya zama me? Shi a sake lissafi. To in kana cikin azumin sai rashin lafiya ya kama kafa, tana cikin azumin sai haila ya zo mata, azumi ya karye ko rashin lafiya ya kama shi sai ya sha azumi saboda rashin lafiya. In ya samu lafiya ya zai yi ɗorawa zai yi ko kuwa zai sake lissafi ne? Eh? Yanzu kai tsaye kake ɗaukan fikihu daga Imamu Malik fa. Ba ka ba muktasar ba ne, ba mudawwana ba ce ba, ba kaza kaza ba, duk littafan malikiya. Yanzu kai tsaye kake ɗaukan hukunci daga Imamu Malik. قال حدثني يحيى وسمعت مالكا يقول, ya ce na ji Imamu Malik yana fadar cewa ahsanu ma samitu fi man wajaba alaihi siyamu shahrayn mutatabi'ain. Imam Malik yana yin adalci, yana fito da kalmar da ke nuna cewa a mazhabin da ya tafi ɗin nan ba shi kadai ya jiyo ba daga malamai, amma abin da shi ya fi ganin kyansa kenan. Bai hana in ka ga kyan wani abin kai ma ka ɗauka ba. Shi yasa ce ahsanu ma samitu fi man wajaba alaihi siyamu shahrayn mutatabi'aini fi qatl khata'in aw tazahara. Wai abubuwan da na ji wajen malamai, abin da na fi ganin kyau shi shine wanda kafara ta kama shi azumi da zai yi jere ba sai ya sha ba. Fa'arada lahu maradun yaghlibuhu wa yaqta'u alaihi siyamuhu. Yana cikin azumin, tsaka da azumi sai ya kamu da rashin lafiya, rashin lafiyar da ya hana shi yin azumi. Annahu in sahha min maradihi wa qawiya ala siyami, ai dole ya sha azumin tun da ba shi da lafiya. Yace to in ya samu lafiya, falaysa lahu an yu'akhkhira zalika, yana samun lafiya sai ya ci gaba da azumin shi. Wa huwa yabni ala ma qad madha min siyamihi, zai dora akan abin da ya wuce cikin azumin da yayi, ba sabon lissafi zai fara ba. Wa kadhalika almar'atu, ya ce haka mace, yajibu alaiha siyamu, azumi ya wajaba akanta, fi qatl nafs khata'an. Mace ta kashe mutum akan kuskure, za ta yi kafaran azumi wata biyu jere. Tana cikin azumi wata biyu ɗin nan sai haila ta zo mata, sai ta dakatar da azumi din. In ta gama haila din sai ta dora ta cika azuminta, saboda shi ma larura ce da za ta hana yin azumi. Idza hadat bayna zaharai siyamiha annaha idza tahurat la tu'akhiru siyam wa hiya tabni ala ma qad samat. Za ta yi gini ne akan abin da ta yi, ta yi guda 30 ko guda 40 ko guda 20, shi haila ta zo mata, shi ta dakatar da azumin. In ta yi tsarkaka daga haila, ta yi wanka, ta komai, sai ta ɗora ta karasa azuminta, saboda larura ce ta sa azumin watan Ramadana. Duk abin da yake da wahala shine watan Ramadana, shi ke da wannan alfarma. To in mace na azumi watan Ramadana haila ta zo mata fa, in mutum yana azumin watan Ramadana rashin lafiya ya kama, ba ma rashin lafiya ba, da lafiyarsa da ƙarfi, in ya tafiya an ba shi izini ya sha. Ba haka ba ne ba? Akwai abin da ya fi wannan mamaki? Ba rashin lafiya ba ne, lafiyarsa kalau, ya fi ma wayanda ke zaune gida lafiya, amma matafiyi ne, shari'a ba ta ba shi izini ya sha azumi ba, alabashin zai rama ba. To shari'a kenan, abin da shari'a ta ce ka yi sai ka yi, shine ka yi shari'a, ba ka zabi zabin kanka ba. An fahimta? Misali, mutum ya tashi ya je aikin haji, sai da ya je Makka shi ya samu duwatsu guda uku. Wani dutse aka ce ya tsaya wajen tun safe har yamma, Jabalun Rahama kenan, Arafa. Wani dutse aka ce in ya je ya jajjefe shi, wani dutse in aka ce in ya je ya sumbance shi. To matsalan ta danganci dutse ne ko wanda ke ba da umarni? Wanda ke ba da umarni. In ba ka duk dutse yadda ke duk dutse ɗaya ne. Aka ce wannan dutse in ka je ka sumbance shi, wannan jifarsa za ka yi, wannan kuma za ka tsaya wurin ne tun safe har yamma, rana na faɗuwa ka kama hanya, shi ma ka yi aikin abin da aka ce ka yi shi ka yi. Shi sa wannan abin ba shi kake kallo ba, wanda ke da ikon ya ce ka yi ɗin Shi kake kallo. An fahimta? Shine addini, shine shari'a. وليس لأحد وجب عليه صيام شهرين متتابعين في كتاب الله عز وجل أن يفطر إلا من علة. Yace ba wanda ya halatta gare shi yana da azumi kansa, wacce azumin da aka ce mutatabi'aini yayi, kada tsaya ko ɗaya ya sha. Sai ce ba zai sha ba sai dai in wata illa ta zo. Illa shi da rashin lafiya ko haila. Min illati maradin aw haidatin, wa laysa lahu an yusafira fa yuftira. Sai Imam Malik ya ba da fatawa ya ce to shi kenan ko watan azumin kansa mutum ya tafiya ai an bashi izini ya sha. Ya ce to in kana azumin ka fara mutu tabi aini ba za ka kirkiro tafiya ba don ka samu dama ka sha. To in tafiyar ta kama dole fa sai ka yi tafiyar, za ka sha? Eh? Za a sha ko ba za a sha ba? Saboda me? Qala Malikun wa hadha ahsanu ma sami'tu fi zalika. Kun ga adalcin Imamu Maliku, hadha ahsanu ma sami'tu fi zalika. Ma'ana laysa huwa al-wahid alladhi sami'a fi zalika, sami'a hadha wa sami'a hadha wa sami'a hadha, walakinahu yastahsinu hadhihi al-mas'ala. Mafhum? Babu ma yaf'alu al-marid fi siyamihi. Babin da ya zo na mara lafiya, mutum na azumi sai ya hadu da ya samu rashin lafiya, yaya zai yi? Qala haddathana Yahya qala Yahya sami'tu Malikan yaqulu, ya ce na ji Imamu Malik, Imamu Darul Hijra, yana fadar cewa al'amru allazi sami'tu min ahli al-ilmi, abin da na jiyo wajen malamai, idza qala al-imamu Malik ahli al-ilmi, ai sun kai matuka cikin ilimi kenan. Don shine aka ce la yufta wa Malikun fil Madina, ai ba a yin fatawa a cikin Madina alhalin Imamu Malik na nan. Aka ce yada'ul jawaba wa la yujibu wa la yada'ul jawaba wa la yuraja'u haibatan. Wa Imamu Malik in zai zo wajen karatun hadisi, sai Imam Malik yana tafiya cikin Madina, aka ce baya sa takalmi saboda girman manzon Allah, amma zai zo ya karatun hadisin manzon Allah sai ya ci ado, ya ci kwalliya, ya sa turare, ya yi asawaki, ya zo ya zauna cikin kwarjini da rawani da komai cikin kwarjini, ba wanda isa in an tambaye shi ya shiru, ya ce ya da'ul jawaba wala yuraja'u haibatan. In aka yi tambaya sai ya shiru ba a cewa komai saboda kwarjini, mai tambaya ma ba zai sake yin tambayan ba saboda irin daraja irin Imamu Malik. Aka nika gari aka tafi daga kasan Yaman ne ko ina ne, aka aika mutane, waɗannan matsalolin sun gagari malamai, ku je kasan Madina wajen Imamu Darul Hijira ku tambaye shi waɗannan matsaloli. Suka tashi suka taso suka zo har Madina wajen Imamu Malik. In kai ne duk yadda za a yi ko ƙarya ka yi ka ba da jawabi don ka fita. Imam Malik ya zo suka tambaye shi, ya ce wannan ban san shi ba. Suka tambaya, ya ce wannan ban san shi ba, wannan ban san shi ba. Duk tambayoyin da suka yi kaɗan ya ba da jawabi. Suka ce to Imamu Darul Hijira, ai ko mu fa aka yi, aka ce duk duniya ba wanda zai ba da wannan jawabin sai kai. To yanzu mun je me za mu ce musu? Ya ce in kun je ku ce musu sa'altu Malikan fa qala Malikun la adri. Ce in kun je ku ce musu mun tambayi Maliku, Maliku ya ce bai sani ba. To shi yasa wannan kalma ta zo cikin usul mazhabil Malikiyya, alkitabu was sunna wal ijma wal qiyas wa qawlu la adri. Wa qawlu la adri. Wanda ya ce ban sani ba, to ya san bai sani ba, ai ilimi ne. La adri nisful ilm. Ba ka ba ne ba? Qawlu la adri nisful ilm. Tunda ya san bai sani ba, man la yadri wa la yadri annahu la yadri fajtanibuhu fa innahu shaytan. Al'amru alladhi sami'tu min ahli al-ilmi anna al-marida idha asabahu al-maradu alladhi yashqu alayhi as-siyamu ma'ahu. Yace mara lafiya wanda mai azumi wanda rashin lafiya zai hana shi wannan azumi, wa yut'ibuhu, Wannan rashin lafiyar zai sa azumi ya wahal da shi, ya galabaita. Wa yablughu zalika minhu, zai sa ya shiga wani hali. Fa inna lahu an yuftira, ya ce tabbas yana da izini a shar'ance, lahu an yuftira, ya sha wannan azumin. Wa kadhalika al-marid alladhi ishtadda alayhi al-qiyam fi salati, ya ce haka mara lafiyar da ba zai iya yin sallah tsaye ba, sai ya sha wahala, zai ji ba daɗi, zai galabaitar da shi. Wa balaga minhu wa mallahu a'lamu bi uzri zalika, bi qadri zalika. Wata riwaya bi uzri zalika, Allah shi ya san gwargwadon wahalar da zai sha ya ce zai sallah a tsaye, min al-abdi. Wa min zalika ma la tablughu sifatuhu, haka kuma wata larurar da ba za ta kai sifan wahalar wannan ba, wannan wahalar ta yi tsanani, wancan wahalar ba ta kai wannan ba, amma duk sun hadu a cikin wahala. Fa'iza balaga zalika, Imamu Malik ya ce in mutum ya samu kansa cikin haka, sallah, ya yi sallah wa huwa jalisun. Ma ma'ana wa huwa jalisun?
A zaune.
A zaune. Bahaushe kenan ke cewa a zaune, amma Balarabe in aka ce wa huwa jalisun, Balarabe yana kallon kalmomin da aka yi amfani da su ne, sai lissafin su, sai ce to wa'annan kalmomin da suka zo, sallah aka ce yi sallah, magana ba ta kare ba, eh, sallah aka ce yayi sallah, to sai ce wa huwa. Balarabe sai ce alwawu wawul hal, huwa damirul munfasil mabniun ala al-fath fi mahall raf'in mubtada, jalisun khabar al-mubtada, wal jumla min al-mubtada wal khabar fi mahall nasbin ala al-hal, ay hala kaunihi jalisan. Ya fi kai matuka ya salla au jalasa, ya yi sallah halin kasancewar shi yana zaune, ya yi sallah a zaune, wanne ne ya fi kai matuka? Halin kasancewar shi yana zaune. Li'anna ziyadatul mabna tadullu ala ziyadatul ma'ana. Wa sai kawo asali ya ce wa dinullahi yusrun. Wannan magana Imam Malik ke rufa, wa dinullahi yusrun. Saboda duk inda kaga kamar Imam Malik, kamar Imam Abu Hanifa, Imam Shafi'i, Imam Ahmad ibn Hanbal, duk inda kaga sun fatawarsu ta saba ma nassi ko hadisi ko to ba ko ba su san wannan hadisi ba, ko wannan hadisin ya iso musu ta hanya mara kyau, ko haka aka yi. Haka Imamu Ibn Taymiyyah ya ce raf'ul malam anil a'immatil a'lam, ya ce waɗannan manya-manyan malaman da suka riga sun tsallake sun yi nisa, in za ka zarge su ko ka yi maganar su kana cutar da kanka ne. Sun riga sun tafi, ba abin da ya hada su da kai, sun gama sun tafi, duniya duk ta jinjina musu. Don kai ka zo kana lalabe kana bata ma kanka lokaci ne. Haka ne, kana tahin sakharatan yawman li yuhiyaha falam yudirha wa auha qarnahu alwa'ilu. Eh, tinki ya jira ko ma'ana karon rago ne je ya ɗauki kahon shi yana karo da dutse, goron dutse, yana bugawa yana fada da dutse. Sai a ce ka tausaya ma kanka, kada ka tausaya ma dutse. Dutse ya sa abin da kake yi, wa zai cutu? To ka gani. To shi yasa duk sa'an da kaga za mu zo mu karanta wani hadisi mai ban mamaki, za mu zo mu karanta wata mas'ala wajen Imam Malik mai ban mamaki, tafi komai ban mamaki insha Allah. Wa qad arkhasa Allah lil musafiri fil fitri fi safari, shi kawo ka'ida ta shari'a. Ai Allah ya yi ma matafiyi sassauci a cikin tafiya ya sha azumi. Wa huwa aqwa ala siyami min al maridi, ai matafiyi da zai sha azumi an bashi izini, ai yafi marasa lafiya ƙarfi. A kiyasi kenan sai na Imam Malik yayi. Qala Allah ta'ala fi kitabihi faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Marasa lafiya ko kuwa matafi to ya sha azumin alabashin daga baya ya rama. Fa arkhasa Allahu azza wa jalla lil musafiri, sai Allah ya yi ma matafi sassauci fil fitri fi safari wa huwa aqwa ala sawmi min al maridi. Alhalin kasancewar shi kuwa Ya matafi yana da lafiya, ai ya fi ƙarfin yin azumi da mara lafiya, amma shi an ba shi izini, ai mishi sassauci, to min babil aula mara lafiya kenan. An fahimta? Fa hadha ahabbu ma sami'tu ilayya. Ana ɗaukan mana fatawan Imamu Malik kenan, da adalcin Imamu Malik, da ladabin Imamu Malik. Ina mana fa hadha ad-damiru yarju ila madha? Al-kinaya. Wannan abin da ya faɗa, ahabbu ma sami'tu ilayya, shine abin da na fi so cikin abubuwan da na jiyo. Wa huwa al-amru al-mujma'u al-mujtama'u alayhi indana, shine abin da aka yi ijma'i a wajen mu mutanen Madina. Babu nazari fi siyami wa siyami anil mayyit. Babin da ya zo na mutum yayi bakance zai azumi, ko kuwa ayi ma mamaci azumi. Wa siyam anil mayyit, mutum ya mutu ayi mishi azumi. To za mu ga fatawan sahabbai da tabi'ai abin da suka faɗa a ciki insha Allah. قال حدثني يحيى عن مالك أنه بلغه عن سعيد بن المسيب أنه سئل عن رجل نذر صيام شهر. Aka tambayi Sa'id ibn al-Musayyib, mutum ne yayi bakance zai azumi wata ɗaya, hallahu an yatatawwa? Yana cikin azumin wata ɗaya ɗin nan sai ga Litinin da Alhamis suka ya shigo, zai dakatar da wannan bakancin yayi azumin nafila? Qala Sa'id, shi Sa'id ya ce, liyabda bin nazri qabla an yatatawwa, ya karasa ya fara da bashin da ake bin shi, ya biya bashin da ake bin shi, sa'an nan ya yi azumin nafila. Wannan ka'ida ce babba a cikin shari'ar musulunci. Saboda me? Allah madaukakin sarki ya fada a cikin hadisul kursi, ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi. Ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi. Bawa na bai taba neman kusanci da ni da wani abin da na fi so ba kamar abin da na wajabta mishi. Ma'ana ga farilla wajibi akan ka, bashi ake bin ka, sai ka bari ka je kana yin nafila, kana ba da kyauta. A'a, ka sauke nauyin da ke kanka, sa'an nan sai ka yi nafila. Fatawan Sa'id bin Musayyib kenan. Fatawan yana da ina dalilin fatawan a cikin shari'ar musulunci?
Gashi nan mun faɗa.
Ina yake?
Ma taqarraba abdi.
Ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratu alayhi. To shi yasa suka ce in mutum ya zo yana nafila, aka tada ikama, da zarar liman ya ce Allahu akbar, shi ka yanke sallar nafila ka ce Allahu akbar ka bi liman. Wani suka ce atammaha khafifatan, wani suka ce sallan babu ita, wani suka ce yayi yaya, wani suka ce ai izan aka ce Allahu akbar
Fala salata illa al-maktub.
babu wata to la salata illa al-maktuba, la nafiya salata. To ina ma'ana la salata illa al-maktuba? Ga sallah kuma ana yi kana kallo, ga sallah muna kallo kuma a ce babu sallah. La budda wa an yatawajjaha an-nafi ila muqaddarin, alaysa kadhalik? Ga sallah yana yi kuma aka ce babu sallah. To wannan nafayin lalle ne sai a mai da shi wajen wani abu muqaddar. La salata wa hanahnu nanzuru ilayhi wa huwa yusalli, ولا بد وأن يتوجه النفي إلى مقدر. لا صلاة مقبولة، لا صلاة كاملة، لا صلاة لا لا لا، لا بد وأن النفي يتوجه إلى مقدر. To da me ka kaddara shi? La salata illa al-maktuba, me kenan?
Maqbulata.
La salata maqbula, la salata kamila, la salata kaza, la salata kaza. Yace idan aka fara la salata illa al-maktuba, to shi yasa suka ce ka yanke sallan, kai maza kai Allahu akbar tare da liman. Suka ce sakan ɗaya a cikin farilla ya fi maka awa ɗaya a cikin nafila. Ba haka ba ne ba? Saboda me? Saboda ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in bi shay'in ka'inan ma kana mimma aftaratuhu alayhi.
Ahabba ilayya. Allah ya saka da alheri.
سئل عن رجل نذر الصيام هل قال سعيد ليبدأ بالنذر قبل أن يتطوع. أم فهمت؟ قال مالك Wa balagani an Sulaiman bin Yasar mithlu zalika, ya ce na samu labari kuma daga Sulaiman ibn Yasar kwatankwacin haka. Qala Malikun man mata, Imam Malik ya kawo ta matsala kuma mai yar wahala kaɗan. Man mata wa alaihi nazrun min raqabatin yu'tiquha, wanda ya mutu alhalin kuwa akwai bakance da ya zai yanta wuyayi bayo bawa, aw siyamin ko azumi, aw sadakatin ko yayi bakance zai ba da sadaka, aw badana, duk wa'annan abubuwa yayi bakance zai ba da su. Fa awsa bi an yuwaffa zalika anhu min malihi, sai ce in ya mutu ya bar wasiya a cire sadakan ko a ‘yanta ko a menene menene a cikin dukiyarsa min malihi. To mecece fatawa Imam Malik? Qala fa inna sadaqata wal badanta fi thuluthihi. Imam Malik ya ce in na mutu wane yana bi na bashi, wane yana bi na kaza ko na zakka. Sai Imam Malik ya ce a'a, in ya mutu ba za a taba asalin dukiyar ba, sulusi dukiyar da yana da wa sulusu wa sulusu sulusu wa sulusu kathira. Kafin mutum ya mutu, da zaran alamar mutuwa ta zo mishi, dukiyar da yake mallaka tiriliyan duk ba nashi ba ne, ba shi da iko shi 1/3 a ciki. Misa ba mallakarsa bace ba, ba shi da iko ya tasarrufi sai 1/3 shine aka ba shi izini yayi wasiya. Ku gina min masallaci a ciki, ku ba da sadaka, ku yi kaza. In yayi sama da sulisi ba shi da iko, ba nashi ba ne, na magada ne. Za ku ji abin da Imam Malik ya faɗa ai.
Ya yi ƙararo.
Ya ce in aka ba su dama suna yin haka, to mutum sai ya zo baya son magadansa su gaje shi, dab da ya mutu sai ya ce ai ana bin shi bashin miliyan 3 duk, kuma abin da ya bari miliyan 3 ne, don ya haramta musu. Shi ne Imam Malik ya ce 1/3 ne za a yi tasarrufi a ciki. Mun karanta wannan ya lokacin cikin kitabun zaka, ba ya ce cikin sulusun shi za a cire ba, abin da ake faɗa kenan. Wannan dukiya da kake gani takan zama fitina fa, takan zama fitina. Yanzu ‘ya'ya kansu na dukiya fiye da tausaya ma ubansu fa. Alhaji ba shi da lafiya, an je ana ta jinya ana kashe kuɗi. Wallahi ‘ya'ya shi su ce kar a kashe kuɗi, a bar shi don mutuwa zai ba tashi zai ba.
Iye?
Ni? So nawa kuwa? So nawa gashi nan suna tambaya. To Alhaji ba shi da lafiya, wannan jinyan da ake ana ta kashe kuɗi kuma ba tashi zai yi ba, za a iya sa a yi mishi allura ya mutu ya karasa? Ya kuɗi? Ya zai tarar da kada su kuɗin wasa yana ya matse Alhaji da ya ce a ya kai, ya ce a ba ga takardun gidan duk yana danne shi, danne shi, danne shi, kara danne shi, kara danne shi. A kuɗi da kake gani, yara ya yanzu ba su damu ba ubansu ya ta wahalar ciwo har ya mutu, da a ɗauki kuɗin fa a yi jinya. Sai su ce to ai ko ai jinya ko ba mutuwa zai yi, don me za a ɗauki kuɗin a yi jinya? Ma'ana an rasa biyu kenan, ya mutu kuma sun rasa kuɗi. Kuma kuɗin shi inda hankalinsu yake nan, sun fi son kuɗin da ubansu. Akwai 'ya'yan da in Alhaji ya tsufa ya kai ba shi da ƙarfi, ba a bar su shiga wajen, ko za su kwashe kuɗi ko za su kashe shi. So nawa ana kai jinya, to za a fita da shi kaza, a bar shi. Eh, an ga fitar shi za a je a kashe kuɗi. Su kuma hankali idon suna kan kuɗin ne ai, kan kuɗin idon su yake.
Ya sauke.
Allah ya sauwake ko? Ai yanzu albarkar suna da yawa ko?
Amma Allah ya faɗa inna min azwajikum aw
Wa huwa yubadda ala ma siwahu min alwasaya, sai a fara da waɗannan abubuwan bakancin da yayi sama da sauran wasiyoyin da zai yi, illa ma kana mithlahu, sai dai abin da ya zo dai kaman wancan. Wa zalika annahu laysa alwajibu alaihi min an-nuzuri wa ghayriha ka hay'ati ma yatatawwa'u bi. Yace ai bakancen da ya din wajibi ne akan shi, wannan kuma da ya ce ya ba da kyauta a ba da kaza kaza, ai darajar su bai kai wancan wajibi ne akan shi, wannan kuma ba wajibi ba ne akan shi ba, ko mimma laysa bi wajibi.
Wa inna ma yuj'alu zalika fi thuluthi khassatan, sai a sa cikin sulusi miliyan 3 zabari, to miliyan 1 yana da ikon ya duk dukiyar da ka bari fa in mutum ya zo dab da zai mutu ba shi da iko sai ɗaya bisa ukun dukiyar, sauran duk na magada ne. Ba ka da ikon ka yi tasarrufi cikin dukiyar ya shige ɗaya bisa uku, na magada ne, kuma dukiya ta zama ta tun kafin ka mutu kenan. Duna ra'si malihi, ba za ta ba dukiyar ba sai ɗaya bisa uku ciki. Li'annahu law jaza lahu zalika fi ra'si malihi, wai da ya halatta in ya zo zai mutu ya ce ana bin shi basussuka ko ya yi bakance ko a bawa ne a bawa ne, sai ce ai la'akhara al-mutawaffa mithla zalika min al-umur al-wajibati alayhi hatta idza hadarat al-wafatu wa sara al-malu li warathatihi. Ai kaji, ai da an ba da an buɗe wannan ƙofar da sai kowa ya jinkirta sai dab da ya mutu sai zai ce a bawa ne kaza ko kowa ne na bin shi bashi ko kaza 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 kaza, saboda ya hana magadan shi cin gado. Samma misla hadhihi al-ashya allati lam yakun yataqadaha minhu mutaqadin, falau kana dhalika ja'izan lahu akhara hadhihi al-ashya hatta idha kana inda mautihi sammaha. Da haka ya halatta sai shiru sai dab da ya mutu, ana kallon suna kallon zai mutu ya bar musu miliyan 10, sai ce ai na yi bakance zan yi kaza, ana bi na bashin kaza, ana yi kakkasa miliyan 10 duk su tafi. Aka ce a ba shi da iko cikin duke sai dai 1 bisa 3 shine za a cire a yi mishi wa'annan. Da sauran bashin da ake bin shi na zakkan da bai bayar ba, in ya je lahira ya yi bayani ya aka yake cirewa, ai shine bai cire ba, dukiya ta zama ta magada. Wa asa an yuhita bi jami'i malihi falaysa zalika lahu, sai duk dukiyar sai bar bashi ta ci su, ko alkawurra ko alkawari ko ya ce ai kaza ai kaza, sai zama magada ba su da komai kenan. To duk magada kuma yaya da suka ga ubansu zai mutu suna tsammanin za su gaji dukiya, suka ga babu komai, wallahi tallahi sai dai su la'anci ubansu. Akwai wanda ya shiga aikin banki saboda bai yadda cewa uban shi ya mutu bai bar kuɗi ba, an san kamar akwai kuɗi a ya mutu ba abin da ya bari, ya ce a'a akwai abubuwa a ɓoye, ya je shiga aikin banki, bankin arewa, aka bincika komai da komai aka ga bai bar kuɗi ba. قال وحدثني عن مالك أنه بلغه أن عبد الله بن عمر كان يسأل، ya ce Abdullahi dan Umar ya kasance ana tambayarsa hal yasumu ahadun ala an ahadin aw yusalli ahadun an ahadin. Abdullahi dan Umar in aka tambaye shi cewa mutum zai yi ma wani azumi ko zai yi ma wani sallah, fa yaqulu la yasumu ahadun an ahadin wa la yusalli ahadun an ahadin. Fatawan Imamu, fatawan Abdullahi dan Umar kenan. Babu ma ja'a fi qada'i Ramadan wal kaffarat, babin da ya zo na biyan bashin azumin watan Ramadana da kuma kaffarat, ya ce kaffara kaffara kenan ko. Ala haddathani Yahya an Malik an Zaid bin Aslama an akhihi Khalid ibn Aslama anna Umar Ibn al-Khattab aftara zata yawmin fi Ramadana. Wata rana ana zaune dab da shan ruwa, sai aka samu girgije wuri yayi duhu, sai aka ga kaman rana ta faɗi, shi sai na Umar ya ba da izini aka sha ruwa fi yawmin zi ghaimin kenan. Wara'a annahu qad amsa wa ghabat ash-shamsu, faja'ahu rajulun faqala, sai da aka sha ruwa sai wani ya zo ya ce ya amiral mu'minina tala'at ash-shamsu, ga rana fa ta fito fa, an yi gaggawan shan ruwa. An fahimta? Faqala Umaru al-khatbu yasirun, ai kuskuren yana da sauƙi, ai ijtihadi muka yi ba ganganci ba, ai in ma wani abu ne azumin kwana ɗaya za a rama, to menene ke ciki? An fahimta? Wa kad ijtahadna, ya ce ai ijtihadi muka yi. Qala Malik yuridu bi qawli al-khatb yasirun al-qada'u fi ma Nura wallahu alam. Wai ramuwan kaga Imam Malik sai adalci ce abin da ni nake ganin fadan Sayyidina Umar al-khatb yasirun mana al-qada'u, saboda Imam Malik Malikiya duk wani kuskure da aka samu aka sha ruwa sai aka karya azumi sai an yi ramuwa ko a yi kafara. Wa khiffatu ma'unati wa isarati yaqulu nasumu yawman makanahu. To lokaci ne sai yayi aka samu girgije, duhu ya shiga, kowa yana ganin yanzu rana ta faɗi, sai aka sha ruwa, sai kuma rana ta fito, ya za a yi? Eh? Sai a yi me? Sai a kame baki. A ina ma nan kame baki daban, sai a ci gaba da azumi. Ana fahimtar cewa rana ba ta faɗi ba, shikenan sai kowa ya daina cin abin da zai ji har lokacin da rana ta faɗi. To lokacin bayan an ci abinci din, an karya azumi din, ijtihadi aka yi ko ganganci aka yi? Ba ganganci aka yi ba. Kuma ijtihadin ya tabbata ce ijtihadin ya ba da ma'anan cewa rana ta faɗi ko bai ba da ba? Ya bayar. Shi yasa sai a ci gaba da wanda ya kuskure ijtihadi da wanda in mutum ya yi azumi ya manta ya ci abinci kuma sai ya tuna, ina hukuncin azumin shi? Yana nan. To haka wanda ya ijtihadi ganin rana ta faɗi shikenan. Wata riwaya sai Sayyidina Umar ce maktarafna ithman, ai ba ganganci muka yi ba, ba zunubi ba laifi muka yi ba, ijtihadi muka yi, muna ganin rana ta faɗi, sa'annan daga baya kuma rana ya tabbata bata faɗi ba, sai kowa ya ajiye abincin shi ya ci gaba da azumin shi. In ranar ta faɗi sai a sha ruwa. Wannan azumin yayi ko bai yi ba? Yayi ko bai yi ba? Yayi ko bai yi ba? Yayi.
Hadda ladan ita.
To wajen Malikiya yan boko kenan ku, saboda ai su suna yi mai Imam Malik ta waye wani lokaci, amma Malikiya wajen su ai ba sai an sha, in aka kuskure sai an rama. Eh, Malikiya aka kuskure sai an rama. قال وحدثني عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر كان يقول يصوم قضاء رمضان متتابعا. Kaga wani mazhabi kuma mai wahala, Abdullahi dan Umar. Ma'ana ka sha watan azumi kwana 30 ko 29 ko 5 ko 10, wai in ka zo ramuwa sai ka yi shi mutatabi, kada ka sha, in ka fara sai ka karasa. Man aftarahu min maradin aw fi safarin, wanda ya sha azumin watan Ramadana da uzuri kenan, uzuri a shar'ance. Eh, ka sha azumin kwana 10, bayan watan azumi zaka rama, aka ce in ka fara kwana 10 nan sai ka karasa su, kada ka sha ruwa. To in mutum ya rarraba fa azumin sa yayi. قال وحدثني عن مالك عن ابن شهاب أن عبد الله بن عباس وأبا هريرة اختلفا في قضاء رمضان. عبد الله بن عباس da Abu Huraira suka ƙari juna ilimi a cikin ramuwan watan azumi. Faƙala ahaduhuma, sai ɗayansu ya ce, yufarriqu bainahu, wanda ya zo ramuwan azumi zai iya yi yau, gobe ya huta, jibi ya yi, ko wata ɗaya ko bayan sati ɗaya, har ya tattara ya tattara har ya cika. Wa qala al-akharu, ɗayansu kuma ya ce, la yufarriqu bainahu, a'a ba zai sha ba, in ya kama ramuwan sai ya karasa. La adri ayyuhuma qala yufarriqu bainahu wa la ayyuhuma qala la yufarriqu. Yace ban sani ba tsakanin Abdullah dan Abbas da Abu Huraira wane ne ya ce ramuwan ma sai an za iya rarrabawa, waye ya ce ba za iya rarrabawa ba. Amma abin da ya faru kenan. To wanda ya ce ba za a iya rarrabawa ba yana ganin abin da ya fi kenan. Wanda ya ce za a iya rarrabawa ya halatta ko bai halatta ba? Saboda darajar alfarman watan azumi shine ba za a sha ba. قال وحدثني عن مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر أنه كان يقول من استقاء وهو صائم فعليه القضاء. من استقاء، wanda yayi da gangan ya haras ya fitar da
Harawa.
Yayi da gangan ya sa hannu ko ya sa wani abu ya fitar da hararwa, aka ce zai rama. Wa man zara'ahu alqai'u, wanda kuma abu ne taso mishi ba da gangan yayi ba ya fito mishi, fa laysa alaihi alqada'u, wai ba zai rama ba. Ai kaga abubuwa abu ne ɗaya aka bashi ma'ana biyu, da wanda ya ganganci da wanda bai ganganci ba aiki ɗaya ne. Amma wannan aka ce da gangan yayi, da niyya aka ba aka yi musu aka rarraba hukunci. An fahimta? Niyya aka bambanta hukunci, alhalal wal haram. Wajen Malikiya Ka yi gangan ka fitar da hararwa ɗin shine ya sa dole sai ka rama, azumin ya karye kenan. Amma zara'ahul qai'u, kana zaune shi taso maka ba da izinin, ba da aikinka, ba da saninka, yafi karfinka ya fito, ce shi ka wanke bakinka ka ci gaba da azuminka. An fahimta? Da'iman akwai bambanci tsakanin alhalal wal haram. An fahimta? Halal ya fi komai sauƙi da kwanciyar hankali. Haram ya fi komai wahala da tashin hankali. Misali, kana dawowa gida aka ce aiwa ne ya zo ƙofar gidanka ya ta leke, ya leka nan, ya leka nan, ya leka mata a cikin gidanka, ‘ya'yanka. Sai ka ji me? Sai ka je ka neme shi, za ka je ka yi tashin hankali. Ba haka ba ne ba? Wani kuma zai zo ya kwankwasa ƙofar, ina son a auren min da 'yar gidan nan. Da wanda ke nema wancan hanyar da wanda ke nema yanzu duk aiki ɗaya suke buƙata, abu ɗaya suke buƙata. Ba abu ɗaya ba ne ba? Abu ɗaya ne suke buƙata. Amma wancan zaka je ka yi tashi hankali da shi, wannan kuma sai ka ce lale maraba, a shigo da shi, a bashi ruwa ya sha, a bashi fura ya sha, a bashi lemu ya sha. Saboda me? Saboda wannan halal, wancan kuma haramu. Haza halalun wa haza haramu. An fahimta? To wannan shine da'iman abin da yake haramu yana wahal da mutane. In za ka yi abin da bai halatta ba, kana amfani da gabobinka da zuciyanka da wahala. Abin da yake halal kuma zai kai cikin ruwan sanyi. Gaskiya, kana zaune kai da matarka, kai da ‘yarka, kai da kanwarka, duk kwalliyar da suke, kana zaune kana kallon su, hankalinka kwance. Ba haka ba ne ba? To amma in ka fita waje, mace ta zo za ta wuce, kana son ka kalle ta, ba ka son a ga kana kallonta, ya za ka yi? Ya aiki nawa za ka yi? Da kana zaune aiki ɗaya kake kallon su kake gaban ka gani, ba abin da yake zuwa zuciyarka. Amma wannan haramun ne, kana kallon ta kuma kana son ka ɓoye kana kallon ta, ba ka son a ga kana kallon ta. Aiki nawa kenan kai? To ka daina ka huta mana, ka bari ka huta mana. Shi sa duk abin da yake haramun, wahalar da ke ciki ya fi abin da ke halal. Haka ne? Eh? Shaidan ne me? Yake me? Shaidan yake me? Yuzayyinu, yana ƙawata ma ne. Yana ƙawata ma ne. Saboda duk abin da za ka yi, shaidan ba shi da rabo a ciki, sai ya wahal da kai. Duk abin da za ka yi, shaidan ke da rabo, kai ba ka da rabo, sai shaidan ya karya ma gwiwa, sai ya ƙarfafa ma gwiwa. Ka fahimta? Duk abin da za ka yi, shaidan ke da rabo, kai ba ka da rabo, sai ƙarfafa ma gwiwa. A ji a same ka gida, za a gina masallaci, za a gina makaranta, za a je a taimaka ma marayu, da Allah ka ba da taimako, ko hajjiya ki ba da taimako. Ai to na Allah ba yawa, na Allah ba ya kaɗan, sai ta kawo 10,000 ta bayar, ko ya kawo 10,000 ya bayar. Saboda me? Yanzu tsakanin shi da Allah ne, lada zai samu, shaidan baya son wani. Amma in aka zo cikin taro aka kamba shi, aka jinjina masa, in ya tashi sai ce ya ba da 10,000, sai ce ya ba da miliyan 10. Saboda mai? Yanzu shaidan ke da rabo, shi ba shi da rabo, sai ƙarfafa masa gwiwarsa. Can tsakanin shi da Allah ne zai samu lada, shaidan shi sa duk abin da yake taklifanci, ina ma na taklifanci? Eh, nauyi, taklifanci kenan, nauyi. Shi yasa duk abin da taklifanci ke ciki yana da wahalan yi, zuciya rai baya so. Za ka ɗauki Alkur'ani ya karatu izifi 2, izifi 1, kana Allah Allah ka gama ka rufe. In ka ɗauki waya ko ka ɗauki talabijin remote kana kallo fa, saboda wannan taklifanci ne. Ko ɗanka yaron, magana gida, maganan ubansa ko uwarsa ko gida tana wahal da shi. In ya fita waje bakin titi shi da abokansa ko fa, a sake a yi magana, a hole, a yi dariya, a tafa. Saboda me? Gida za a ce mishi ne tashi ka je ka yi sallah, kada ka kalli kaza, kada ka yi kaza. Taklifanci kenan. Taklifanci da'iman yana da nauyi, yana nauyi akan zuciya. Kowane ne inda taklifanci ne yana da wahala.
Ana sallah, Allah Allah kake a sallame ka tashi. Kuma aka ce sallan nan ita ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama in yayi iya dabararsa yaga duk abubuwa sun ki yiwuwa, sai ya sheka ya ce ya Bilal arihna biha ya Bilal. Da manzo Allah ce Allahu akbar, yana ganawa da Allah, sai ya manta da duniya duk, balle abin da ke bata rai. Ba haka ba ne ba? Cikin sallah kenan. Wani bawan Allah min salafis salihin, saboda tsananin shakuwa da sallah suka yi, yana tafiya daga Madina ne ko za Sham ko daga Sham ne, sai ya samu ciwo a kafarsa. Likitoci suka ce bayan da za a yi sai an yanke kafar nan. Ya ce a'a, suka ce ba yadda za a yi. Ya ce to ku ƙyale ne, na fara sallah ku zo ku yanke ku yi tafiya. Ya ce in na fara sallah sai ku zo ku yanke kafar. Amma yanzu kai ana Allahu akbar, Allah Allah kake yi. In liman ya zauna tahiya na farko sai kana tunani ko tahiya farko ƙarshe ce, in kaga ya sallame sai ka ji daɗi, in ya tashi zai kawo na biyu sai kaga sallan ta yi tsawo. Yaya ba haka ba ne ba? Haka ne? Allah eh? Duk abin da yake da taklifanci yana da wahala, wallahi yana da wahala. Matarka ka kula da ita, ka bata kaza, ka bata kaza, yana baka wahala. Amma aka je aka ce gashi nan kaza kaza kaza, nan da nan zaka kafi kowa. Ba haka ba ne ba? Haka ne? Haka ne? Haka ne? To taklifanci kenan yana da wahala fi sabilillah, nauyi ne ai a zuciya, a rai, saboda tsiranka na ciki, shedan kuma baya son kai ka tsira, shi ya halaka. قال وحدثني عن مالك عن يحيى بن سعيد، أليس كذلك؟ أنه سمع سعيد بن المسيب يسأل عن قضاء رمضان. أن تنبي سيدنا سعيد بن المسيب إن متن يشي باشن أزمي يزو زي راما، aka ce zai rama to ko Shawwal kenan ko zuwa Sha'ban. In cikin azumi ne ai ba azumi ramuwa ake ko abin da ake yin azumi ake yi, ada'i ake ba qada'i ba. In ka ji qada'i an sha kenan bayan azumi. To in mutum ya zo zai ramo watan azumi din, ya ce an ka qala sa'idun ahabbu ilayya alla yufarriqa qada'u ramadana wa an yuwatira. Yace ni abin da nake ganin yafi mishi yayi su jere kada ya yanyanke su, amma bai ce wajibi ba ne haka ba, yana gani abin da yafi kamata kenan. قال يحيى سمعت مالكا يقول في من فرق قضاء رمضان فليس عليه إعادة. Fatawan Imamu Malik kenan. Ana bin ka bashin azumin kwana 10 ko kwana 5, ka zo za ka yi kai ɗaya, bayan sati 2 kai ɗaya, bayan sati ɗaya har ka gama, ya ce azumin ka yayi. Wa zalika majziyun anhu. Imam Malik ya ce in yayi haka ai yayi. Wa habbu zalika ilayya an yutabi'ahu, kaga adalci. Amma abin da nafi so in ya zo zai rama bashin azumi ɗin nan yayi su jere, kamar yadda ake yi su cikin azumi, kamar yadda ake yi su a da'an ya yi su jere, haka in zai qada'an ya yi su jere. Wannan mustahabbi ne, abin da yake gani ya fi kenan, amma bai hana ɗayan ba. Qala malikun man akala aw shariba fi ramadana sahiyan aw nasiyan aw ma kana min siyamin wajibin alaihi anna alaihi qada'a yawmin makanahu. Imam Malik ya ce duk wanda ya ci abinci da gangan to zai rama wannan ranar. To wannan fatawar za akwai nassin da ya saba, akwai nassin da ya fita. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man nasiya fa akala aw shariba fi Ramadan falyutimma sawmahu fa inna ma at'amahu Allah wa saqahu. Alaysa kadhalik? To yanzu ga abin da Imam Malik ya faɗa, amma kuma dukkan su da Imam Malik da Imam Ahmad, Imam Shafi, Imam Abu Hanifa, dukkan sun ce idza sahha al-hadithu fa huwa madhhabi. To hauna sahha al-hadithu fama huwa madhhabu Malik? Al-hadith, alaysa kadhalik? Dukkan suka ce in na faɗi magana kuka samu hadisi da ya sha bamban da magana ta, ko ɗauki magana ta ku jefar da ita.
Ku ɗauki hadisi ku yi aiki da shi. Eh? Adalci kenan ko? Ai in ba haka ba ai ba za su samu ɗaukaka ba. Haka kawai Allah ya ɗaukaka su saboda adalci ne. Akwai manya-manyan malamai. Imamu Malik yana da wani almajiri guda, sunan shi Lais. Ana cewa ya fi Imam Malik ilimi. Imamu Ahmad, Imamu Shafi'i suka ce Allaisu afqahu min Malik. Eh, almajirin shi ne, babban malami ne, babban malami ne. Imam Malik da kanshi ya san matsayin shi. Amma shi suka ce Allaisu afqahu min Malik, wai Laisu ya fi Malik sanin fikihu, sai dai Allah ya raba rabon shi ba Malik. Ka taba jin mazhabin Lais? Yana da mazhabi bai gaza mazhabin Malik ba. Mazhabul Lais, Ibn Jarir Tabari, Sufyan Thauri, mazhabai da muka sani guda huɗu nan fa sun fi mazhabai 40. Amma wayannan guda huɗu su ne Allah ya sa musu albarka, suka yadu duniya, ana aiki da su har a da kasa insha Allah. Kun taba jin mazhabin Lais? Almajirin Imam Malik ne, amma babban malami ne. Imam Shafi'i da Imam Shafi'i da Allaisu afqahu min Malik. Sai dai Allah ya raba rabon shi ne ba Malik, ya zama na Maliku shine ya yi shuhura, mazhabinsa ya yadu duniya duka baki ɗaya. Ina mazhabin Ibn Jarir Tabari, ina mazhabin Sufyan Thauri, ina sun fi mazhabobi 40, kowanne bai gaza waɗannan mazhabobi guda huɗu ba fa. Eh, kowanne a cikin su bai gaza waɗannan mazhabobi guda huɗu ba. To amma waɗannan guda huɗu Allah ya sa musu albarka, almajiransu sun yada a duniya, wayancan kuma sai dai cikin littafi. قال وحدثني عن مالك عن حميد بن قيس المكي أنه أخبره قال كنت مع مجاهد وهو يطوف بالبيت. Na kasance tare da Mujahid yana tawafi ɗakin Ka'aba. Faja'ahu insanun fasa'alahu an siyami ayyamil kaffara. Sai wani ya zo ya tambaye shi dangane da hukuncin kafara. Am mutatabi'atin am yaqta'uha, za a yi su ne jere ko zai iya daddatse, zai iya. Qala Humaydun fa qultu lahu na'am yaqta'uha in sha'a. Sai na ce a zai iya yin su jere, zai kuma iya yin su ba jere ba. Qala Mujahidun la yaqta'uha fa innaha min qira'ati Ubay bin Ka'b thalathata ayyamin mutatabi'at. Sai Mujahid ya ce a jere zai yi. Me yasa? Ya ce akwai qira'a daga Ubay bin Ka'b ce thalathati ayyamin mutatabi'at. Kalmar mutatabi'atin ita ce ta nuna cewa jere kenan. Ai an ga yadda malamai kansu suke karin juna ilimi ko? In baka san abu ba, ba aibi ba ne, baka sani ba, ba aibi ba ne. Eh, amma yanzu mutum na zaune, kowa ya aka bugo mishi aka tambaye shi, yana wanda bai sani ba ya tambaye ka shi ina aka kai shi. To dan me kai kake jin ba daɗi ka ce baka sani ba? To maimakon ka ba da fatawa ba daidai ba, ka kashe wayanka mana. A ka kashe wayanka. Kowa ya san network ba na da wahala Najeriya. Ya bugo ka ce ai network ne ba daɗi. Kai kuma ka san wani network ne ba daɗi. Wani network ne ba daɗi. To na fatawar ya fi ka ba da fatawar da ba daidai ba. قال مالك وأحب إلي أن يكون ما سمى الله في القرآن يصام متتابعا. Yace Imam Malik ya ce abin da na fi so shine abin da Allah ya faɗa cikin Alkur'ani ɗin nan ayi azumin jere. Ba haka ba ne ba? Qala Yahya wasu ila Malik an al-mar'ati tusbihu sa'imatan fi ramadana. Imam Malik ya ce mace ta waye gari tana cikin azumi, fatadfa'u duf'atan min damin abitin. Mace ta waye gari tana azumi sai jini ya fito mata, sabon jini ba da wata illa ba, al'abid i'tibatan, ba wata illa ba, haka ne ya fito mata, kuma ba lokacin hailarta ba, fi ghairi awani haidha, thumma tantaziru hatta tumsiya an tara mithla zalik. Sai ya ɗauke ta jira har zuwa yamma bai sake dawowa ba, fala tara shay'an, thumma tusbihu yawman, sai aka waye gari kuma ta tashi da azumin, fatadfau duf'atan ukhra wa hiya duna al-ula, sai jini kuma ya fito mata.
Haka kawai ba da wani sababi ba, inda sababi ne ai an san ma'anarsa, an san illa. Haka kawai jini ya fito mata, ta jira har zuwa yamma kuma jini bai sake ba. Thumma yanqati'u zalika anha qabla haidatiha bi ayyamin, kafin kwanakin hailanta hakan din ya faru mata. Fasu ila malikun, sai aka tambayi Imamu Malik, kaifa tasna'u fi siyamiha wa salatiha? To wannan matan ya za ta yi da azuminta da sallarta? Qala malikun, Imamu Malik ya ce zalika damu min alhaida. Imamu Malik ya ce wannan jinin cikin hailanta ne. Fa idza ra'atu faltuftir, in ta gani haka ta karya azuminta. Walitaqdi ma aftarat, tarama abin da ta sha saboda wannan haila din. Fa idza zahaba anha damu faltaghtasil wa tasum, in jinin ya ɗauke ta yi wanka ta ci gaba da azuminta. Wasu ila amman aslam fi akhir yawm min ramadana, aka tambayi Imamu Malik, mutum ne ba musulmi ba ne, aka kama azumi ɗaya, biyu, uku, sai da aka yi 20 ko da 5 ko da 8 dab da azumi ya zo ya musulunta. Hal alaihi qada'u ramadana kullihi? Wajibi ne a kan shi ya rama watan azumin ramadana? Eh, aw yajibu alaihi qada'u al-yawm alladhi aslama fihi? Ko a'a, ranan da ya zo ya musulunta ɗin nan, rannan zai rama dole. Wa qala laysa alaihi qada'u ma madha, ya ce ai ba zai rama abin da ya wuce ba kafin ya shiga musulunci. Wa inna ma yasta'nifu siyama fi ma yustaqbalu, ai zai fara azumi ne badi insha Allahu. Bana azumi ya riga ya kare, an kai kwana 29 ko 30 da azahar sai zo ya musulunta. Wannan azumin na ƙarshen wajibi ne akan shi? Ba wajibi ba ne akan shi ba. Zai rama watan azumi? Aka ce a ba zai rama ba, saboda lokacin da azumin ya wajaba bai wajaba akan shi ba. Wa ahabbu ilayya an yaqdi al-yawm alladhi aslama fihi. Imam Malik sai ya adalce ce abin da ni na ga, abin da na fi so, ran da ya zo ya musulunta din ne ya rama wannan ranan kadai. Ranan rama wannan ranan wajibi ne akan shi? Aka ce a'a ko. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله.